Zanga-zanga ta fara ɗaukan ɗumi domin 'yan kudu sun fara fitowa midiya suna cewa Tinubu ya sauka daga kan kujerar mulki.
Tinubu should resign. Tinubu should resign so that a competent person will enter there.
Let him step down for a young vibrant man to take over.
Ba iya wannan ba, wannan mata ita ce wadda ta ce sai ta yi tsirara ma ranar wannan zanga-zanga.
We go open our nyash, we go open our breast, we go protest. Too much sufferness, too much for this country. For Ile Epo before.
Bugu da ƙari kuma babu abin da zai hana su wannan zanga-zanga ranar 29 ga watan Julai ɗin nan. Inda ta wani tsagin kuma arewacin Najeriya wasu suka fito suka ce ba su fa wannan zanga-zanga ma sun fasa yin ta, ba za su yi ba. Domin suna jin kishin kishin cewar akwai wasu ɓata gari da za su ga cikin wannan zanga-zanga domin a watsa a samu faɗa tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan zanga-zanga. A arewacin Najeriya dai ba iyaka haka ba, akwai wanda suke ganin cewa farashin insecurity da ba a sa ba a cikin wannan motion ɗin da aka lissafa shi zai hana su fita zanga-zanga. Ga ce muku ra'ayyuka sun karkata gida uku ba a arewacin Najeriya. Wasu na ganin cewa saboda ba sa insecurity ba a cikin wannan list ɗin yasa ba za su fita zanga-zanga ba. Wasu kuma suna ganin cewa saboda ɓata gari na shirin shiga cikin wannan zanga-zanga domin tayar da hatsaniya, wanda hakan zai iya tada babban rikici. Masu ra'ayi na uku kuma sun ce ba ko a mutu ko a rai ko a wannan hali sai sun fita wannan zanga-zanga, in kaga ba su fita ba sai dai mutuwa suka yi. Kafin na ari bakin ku na ci muku albasa, shin ku me ra'ayinku akan wannan abin da yake faruwa?
Subscribe my YouTube.